Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Dr. Abubakar Mai Godiya, shugaban cibiyar Mai Godiya Herbal and Holistic Medicine. So alhamdulillahi, a wannan sabon shiri da muka fito muku mai suna Mu Leƙa Gona, yau ya sake zaƙulo mana wani abu mai amfani waɗanda muke kawo muku akan cewa abinci magani. Kowa dai ya san amfanin wannan bishiya. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan channel na Mai Godiya Online TV, a wannan ba komai bane, kun ganta haka, ita ce bishiyar kuka. Wannan sabon shiri ne da muka fito da shi akan Mu Leƙa Gona. Malam, kai ma kana zuwa gona ai. To wannan shiri ne mai albarka waɗanda zai kawo muku tasiri da kuma abinci magani. To idan muka ce abinci magani, kowa ya san abin da ake nufi da abinci magani, ma'ana abinciccika ne da mutanen dauri suke amfani da shi, wanda mu yanzu 'ya'yan zamani da muka zo muka watsar da su. In ba ku manta ba, a baya mun yi bayani akan ita wannan rama, ga ta nan ita ma a jikin nan mun ba da fa'idodinta da kuma yadda za ta daidaita ɗabi'an gangan jiki akan abin da ya shafi matsalar siga da kuma matsalar yunwa da kuma matsala da ta shafi sanyi, musamman in an yi amfani da saiwarta. To a nan haka sai muka zo muka ci karo da wannan bishiya mai albarka. Wasu sun ce uwar aljannu ko babar aljannu ko wacece wacece. To in gaya muku gaskiya, lalle a wani ɓarayin haka yake, amma kuma a wani ɓarayin amfanin da wannan bishiya mai albarka take da shi ya wuce cewa magana take ko ana tsorata mu kar mu je mu dinga mu'amalantan wannan bishiya. To son samu dai malam, kowa ya samu wannan bishiya mai albarka ya shuka ta a gidansa. Wanda ni ɗin nan da nake muku bayani yanzu haka ina shirye-shiryen shuka ta a cikin gidana, kuma hasali ma zan shuka su da yawa. Ga mai buƙatan sassaƙe ko wani abu, zai zo ya samu wannan bishiya mai albarka. Kar ku ce na cika ku da surutu. Wannan bishiya, ina mata masu matsalar abin da ake kira hormonal imbalance da Turanci. Hormonal imbalance, matsala na mahaifa ko rashin daidaito na mahaifa ko mai yawan yin ɓari. Ki samu wannan kukar haka sai a sassaƙe ta. Idan kuka sassaƙi wannan bishiya mai albarka, za ku dafa ta kamar yadda ake dafa shayi. Idan aka dafa ta kamar yadda ake dafa shayi, za a sha ƙaramin kofi 60 ml da safe, 60 ml da daddare. To insha Allahu rabbi, in kika sha na tsawon sati 2, matsalar mara dai ko matsalar rashin haihuwa, insha Allahu kin rabu da ita. Haka ga masu fama da waɗanda suka yi allura na family planning, ma'ana tsari na iyali don kar su haihu, ƙarshe sai abin ya zo kuma ana neman haihuwan, jini ya ƙi daidaita. Idan aka samu sassaƙen wannan bishiya mai albarka da muke amfani da ita a ƙasar Hausa tun dauri, tun tuni kafin Turawa su zo ma sun same mu da abincinmu kuma matsayin maganinmu, ba mu damu da komai ba. In kuka sassaƙi wannan bishiya mai albarka, shi yake ma kika tafasa kika sha, insha Allahu rabbi zai magance dukkanin matsalar da ya taso ga cikin jiki, cikin jini, matsalar da zai wanke miki jini. Haka kuma ita wannan bishiya mai albarka, zan dawo ga ganyenta. A ƙasar Hausa da Fulani, ƙasar Hausa da Fulani tun dauri wannan mun samo ta a matsayin miya ne. Ba a kwaɗa kuka a ci, amma kuma ‘ya'yanta ana shan su idan aka dafa su. To da sannu zan zo maganan ‘ya'ya, yanzu ina kan maganan ganye bayan na yi magana akan cewa abin da yake da tasiri na sassaƙenta. Wannan dai miya ne. Idan kana son miya mai ɗanɗano kamar yadda tun da wuri ake amfani, ka nemi wannan bishiya mai albarka. Kashi na biyu a nan wajen, idan har mace an ce ba za ki haihu ba ko ‘ya'yan haihuwanki sun yi kaɗan, ba a samun haihuwa, ki nemi ki lazinci wannan, ya zamana ki kwana 30 kina shan miyan kuka. Kullum za ki yi ta da miya, inda tuwon shinkafa ne miyar kuka, inda menene miyar kuka. Mun gwada wannan experiment, an samu result ga wanda suka haihu suka yi amfani da ita, to insha Allahu rabbi Allah yana ba da haihuwa. Kuma ko da an yi tsarin iyali, idan ana amfani da ita akai akai, to fa baya tasiri. To wani babban abun al'ajabi, akwai wani ƙwararren likita a ƙasar America waɗanda ya yi bincike akan ‘ya'yanta ko abin da muke kira kwalba da nono. Kwalba da nonon nan, ‘ya'yan kukan nan da tun da wuri muke sha, magani ne a cikin jini, cikin jiki, sannan kuma yana ƙara ruwan maniyyi, yana tace dukkanin maniyyi ya fitar da gurɓataccen sinadari, sannan wani abun al'ajabi, yana wanke hanta. Ina masu fama da hepatitis B, ina masu fama da hepatitis C, ina mai Hepatitis A ne ko wacece wacece, dukkanin ko kuma matsala ta liver da ake cewa akwai matsala, masu fama da irin matsala ta hanta, wacce hantar su ta samu fatty liver, mu kitse ya mata yawa. To a samu kwalba da nonon nan a dafa shi yanda ake kwalba da nono, ba sai ka sa wani siga ba ko kar ku je ku sa siga, ku sha shi haka, ko kuma ka dinga jefawa kana sha kamar vitamin C kafin ka ci komai. Insha Allahu in kai na sati 2 za ka warke daga dukkanin matsalan hepatitis da duk wani toxicity na cikin kuka. To ina ga a taƙaice kaɗan daga cikin fa'idodi. Wa billahi azim, na yi bincike, na yi karatu, asali na yi project a kanta, akan wannan kukar. Ina ga sai da na koma kullum gidana ni best abinci na shine miyar kuka. Amma ba zan matsa wa iyalaina ba, su su sha tunda su 'yan zamani ne, duk abin da suke so. Ni ma ɗan zamanin ne wo, amma me na san amfani kallon magani. To wani abin al'ajabi, idan kana shan kuka, miyar kuka akai akai, in Allah ya yarda Allah zai arzikta ka da tsawon rai. Ba a mutuwa. Ku je ku sani, malam ya ce idan kana shan miyar kuka za ta ƙara ma tsawon rai. Wani zai ce, haba, wannan maganar shirme ne. Ku je ku sa ku gani, me yasa mutanen Dauri ba sa mutuwan da kuke yi? Me yasa mutanen Dauri ba sa ciwon sugan da kuke yi? Me yasa mutanen Dauri ba su san wa'annan ciwuwuka da musibun ba? Kun san menene dalili? Abinci magani ne, ba su da chemical da yawa a ciki. Kai ko alhaji chemical ya ma yawa. Idan za ka sha saiwar kuka a tafasa ta kaɗan da jar kanwa, zai ɗaga maka ƙarfin alƙalami. Ga mai fama da matsalar alƙalami, rashin ƙarfi, rashin iya biyawa iyalai buƙata. Ku jarraba wannan don girman Allah, wannan fa'ida ce fi sabilillahi. Dukkanin wanda ya samu wannan fa'ida mai albarka da muka shigo a wannan shiri na Mu Leƙa Gona, wannan shiri ne ko Mu Leƙa Daji akan kawo abubuwa muhimmai domin taimakon rayuwan al'umma. A hankali a hankali za mu kawo muku kowane abu a wannan lokaci insha Allahu Rabbi. Kullum za ku ji mu da sabon samfuri. Ku ringa ƙoƙarin following ɗinmu, kuna bibiyan mu, kuna danna mana ƙararrawa da subscribing domin me samun ƙwarin gwiwa. Ba ko sisi muke so, muna so mu taimake ku. Kuma wannan aiki da na faɗa na alkhairi, Ubangiji na sadaukar da shi ga mahaifiyana ta rasu, Allah ya ji ƙanta, ya haskaka kabarinta, ya sada ta da manzon rahama. Wannan na ɗauka sadakatul jariya ne nake ba da waɗannan fa'idodi, ba don ina buƙatan komai daga gare ku ba. Abu ne da muka yi bincike cikin ilimi da nazari. Duk wanda ya amfana, don Allah ya share domin ya amfanar da wani. Daga naku Dr. Abubakar Mai Godiya nake ce da ku, ku huta lafiya, sai kun ji mu a karo na gaba.